In na ce zan fasaranta, zan fitar da sirrori da yawa. Kawai in yi isharansa abinda zai iya kawai a yi. Ya ƙututul haƙaƙi ne. Salatul gaibiya. Duk wa'innan sirrorin ne har asma'ul idrisiya. Suna nan da yawa. Duk sirrori ne wanda wasu zan ja su kawai. Wani in faɗi abubuwan, wasu in ƙyale. Ina ganin in na ce zan yi ta'abirinsa, sai mu yi sati 2 ba fita ma cikin karatu babin ba. Ba zai yiwu ba. Domin iya ya ƙututul haƙaƙi shi kansa zai ba da abubuwa sosai a kai, kuma na riga na fassaranta su a cikin Jawahirul Ma'ani. Za mu ga yadda Allah zai yi. Abinda Allah yake so a yi, Allah ya ba mu dama. Laisa lana ikhtiyaran illa minhu. أعوذ بالله السميع العليم ولا عاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الحاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقطاب فريد الدهري على الإطلاق حاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم علقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد الله، وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 160 daidai. Muna zama na 160 daidai a cikin littafin Shehu Umarul Futi. Allah ka shayar da mu bi azamil awani bi fadlihi wa karamihi wa judihi ya rabbal alamin. Mun fita lantahiyanna aqwamun an raf'i absarihim inda du'a'i wa fi salati ila samai aw la hadifanna Allah absaruhum. Maganan addu'o'i da muka yi jiya, addu'a sama da ƙasa ko ɗaga hannu sama ko kallon ƙasa, duk hadisai biyu sun zo akan manzala ya yi addu'a yau badarin ya ɗaga idansa sama, kuma manzala ya yi hani da ɗaga ido sama. Kaga adabin addu'o'in kenan ya nuna akwai kowanne akwai yadda ake yin sa. Amma ko da mutum ya kalli ƙasa yana addu'a haka, ya yi itimadi da ya san cewa annazilu mina samai rahmatuhu, rahamarsa tana sauka ne daga sama. Muna fasali na 34 fi zikir ba'dul azkari ɗariƙati, ambaci ba'din azkar na ɗariƙa gairin lazimiyati, wanda ba lazimi ba ne, allati yu'ta ba'daha bil izni, wanda ake ba da shi da izini, shi ma ana ba da shi da izini.
Wa talqini, ana yin talqini lil khawasi, ga khawasun bai kaga يقول إبراهيم النجل الحج عبد الإله بدر الحاج من بعد بسم الله ذي الإيساني نصيحة مني إلى إخواني فلتمسكوا طريقة التجاني طريقة محض الفضل والرضوان أسس بالسنة والفرقان ولازم اللازم زي الطريق به ينال الرفع بالتحقيق. Ko to abin da yake magana, yana magana akan la siyamal khasatu, shine la siyamal khasatu kun mudi'a. Akwai ammu, akwai khasu a ɗariƙa, ammu akwai hasu. Ka girmama ahalin ɗariƙa kowaye, sai ce la siyamal khasatu kun mudi'a, wato da wanda yake da yana nan ya karɓi ɗariƙan Tijjaniya ne kawai, da mutumin da ya yi tarbiyya a ɗariƙan Tijjaniya ya zamo muƙaddami ko ya zamo halifa, da bambanci. Yawa, da bambanci. To su ake kira hasatu. Akwai lazimin ɗariƙan Tijjaniya, wayannan guda uku ne wannan muka lissafa baya. Safiya da yamma ɗaya ne, wazifa, zikirin juma'a, wayannan gabaki ɗaya abu guda uku nan su ake nufin ba da ɗariƙan Tijjaniya. Su ne ɗariƙan Tijjaniya: zikirin juma'a, lazimin safi da yamma, wazifa, shikenan. Su ake nufi da ɗariƙan Tijjaniya. An kan je an ce ɗariƙan Tijjaniya, to wannan ne. Shi kuma wannan izini ko ɗan Shehu Tijjani ne, gairin lazimiyati, shi kuma ba lazimi ba ne. Kaga an fitar da wancan allati yu'ta ba'daha, wanda ana ba wani ba'arin ana bayarwa bil izini, shi ma sai da izini. Duk izininka na ɗariƙan Tijjaniya, in ka samu izini, an maka izinin muƙaddamanci, to ba wai dan an ma izinin muƙaddamanci ka samu komi da komi ba ne. Akwai ismai guda shida wanda su kuma daban ake samun su. Ko an ce ka zama muƙaddami, an baka izini bil kulliyati, wannan shidan daga ciki asma'ul idrisiya, ya qutatul haqaiq, salatul gaibiya, suna nan dai guda shida ne. Su daban ne sai ka nema. Akwai kuma ismin da ko an baka izinin sai kuma ƙudubi, sai in ƙudubi. Ya Rab, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatima. Na jin da ba son sirrin ya fito ne. To haka ne, wa talqini lil khawas, ana yin talqinin sa ga khawas min ahli dariqati, daga cikin ahlin dariqa, dunal awami, banda ammawa. Kaga shine ammawa su ne wanda suka fara karɓan dariqa, ba su yi tarbiya ba. Wa ba'daha, ba'alinta la yu'azzanu fiha illa lil khawas minhum. A cikin wannan, cikin izinin ɗariƙan akwai wanda su ma ba sai khasul khas, khasul khas su ma tukuna a sanar da su irin wannan. Wala hadi bin mani ila sawa'i dariqi.
Da wa minha, daga ciki ya qutatul haqaiqi fi ta'rifi bi haqiqati sayyidil khalaiqi, shine ya qutatul haqaiqi. Wannan daga hadaran Shehu Tijjani, yana daidai da salatul fati ne, yana ta'arifi bi haƙiƙati sayyidil halaiqi, muhammadiyya ne, hadara muhammadiyya ce wannan. Wahiya Allah Allah Allah, da haka ake fara ta. Allahumma anta Allahu allazi la ilaha illa anta al-aliyu fi azmati infiradi hadaratil ahadiyatika allati shita fiha bi wujudi shu'unika wa ansha'ata min nurika al-kamili nash'atul haqqi wa andaqtaha waj'altaha suratan kamilatan tamatan tajidu minha bisababi wujudiha min infiradi hadarati ahdiyatika qabla nashri ashbahiha waj'alta minha fiha bisababiha انبساط العلم وجعلت من آثار هذه الأزمة ومن بركتها شبحة السور كلها جامدها ومتحركها وانطقتها بالإقبال بإقبال التحريك والتسكين وجعلتها في إحاطة العزة من كونها قبلت منها وفيها ولها وتشعشعت صور البارزة بإقبال الوجود وقدرت لها وفيها ومنها ما يماثلها مما يطابق لأرقام صوره لو حكمت عليها بالبروز للتأدية ما قدرته عليها وجعلتها منقوشة في لوحها المحفوظ الذي هلكت منه ببركته وحكمت عليها بما أردت وبما تريد وجعلت كل الكل في كلك وجعلت هذا الكل من كلك وجعلت الكل قبضة من نور أزمتك روحا لما أنت أهلا له وهو أهل لك. أسألك اللهم بمرتبة هذه الأزمة وإدلاكها في وجد وعدم أن تسلي وتسلم على ترجمان لسان القدم اللوح المحفوظ ونور الساري الممدود الذي لا يدركه دارك ولا يلحقه لاحق الصراط المستقيم ناصر الحق بالحق. اللهم صل وسلم على أشرف الخلائق الإنسانية والجنية صاحب الأنوار الفاخرة. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وعلى أولاده وأزواجه وذريته وآل بيته وإخوانه من النبيين والصديقين وعلى من آمن به واتبعه من الأولين والآخرين. اللهم اجعل صلاتنا عليه مقبولة لا مردودة. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله. اللهم واجعله لنا روحا ولعبادتنا سرا واجعل اللهم محبته لنا قوة أستعين بها على تعظيمه. آمين. اللهم واجعل تعظيمه في قلوبنا حياة أقوم بها وأستعين بها على ذكره وذكر ربه. آمين. اللهم واجعل صلاتنا عليه مفتاحا وابتح لنا بها يا رب حجاب الإقبال وتقبل مني ببركة حبيبي وحبيب عبادك المؤمنين ما أنا أوديه من الأوراد والأذكار والمحبة والتعزيم لذاتك لله لله لله. آهون آهون آهون. آمين. هو هو هو. آمين. وصلى على سيدنا محمد. آمين. Wannan shi ake kira ya ƙutatul haƙa'iƙi fi ta'arifi bi haƙiƙatil sayyidil khala'iqi. Wannan Zaurancen addu'a ne a hadaran sayyidul wujudi. In mun ɗauke ta, na fasaranta ta dai a cikin Jawahirul Ma'ani. Saboda haka zan bi ta hakan, mu tafi a hakan. Wanda yake son ta, in an masa izini, ya cancanta a masa izini, ya dinga karanta ta. Da Jawharatul Kamali, da Yaqutatul Haqaiq, da Salatul Gaibiya, wannan daga Shehu Tijani, hadaran Shehu Tijani, daga nan ne ya fito. To buruzin wannan an shata min nuri kalkamili nashatal haqqi wa an ɗaktaha waj'altaha suratan kamilatan tamatan tajidu minha bi sababi wujudaha min infiradi hadarati ahadiyatika qabla nashar ashbahiha. Wannan qabla buruzi sayyidina Rasulullahi da sunan Muhammadin duniya. Yare ne irin na yaren larabci, yaren larabci ne, saboda wanda da yake ji larabcin ya tsinci abin da ya tsinta, ya ji Allah ya fahimtar da mu, amma yare ne lallai. Allahu akbar. Shi manzala shine tarjumanin lisanil qadami Allahul mahfuzi. Duk wani abin da Allah zai faɗa, to annabi ne yake faɗa. Duk wani abu annabi ne zai gaya maka. Kaga ashe tarjumanin lisanil qidmi ne. Eh, shine sayyidina Rasulullahi. Wa nuru sari al-mamdudu allazi la yadriku darikun. Ba wani mai riska da zai riske shi, wala yalhaquhu lahiqun. Shine wa as-sirat al-mustaqim, shine annabi Muhammadu. Babu gurin da zaka je ka riska, komi zaka sami shi a hadaran sayyidul wujudi ne. Insanu ainul wujudi wa sabab fi kulli mawjudin. Ai ya fito ko? To shi kenan. Shine dalilin da yake waje altar kullal kulli fi kullika, kullal kulli fi kullika. Ka gani? Kullal kulli fi kullika, waje alta hazal kulli min kullika, waje altar kulli qabdatan min nuri azamatika ruhan. Ka gani? Min waje alta alkulla alqabdatan danka ne min nuri azamatika. Ana min Allahi wal mu'minina minni nurun ala nurin. Eh? Sai zamo ruhan. Yas'alunaka ana ruh, sai ce qul ruhu min amri. To ba ma nan zai fito ya ba ka wahala ka gane ba. Ai Annabi Adamu shi mutum bai taba zama wannan ashbah ɗin nan, ashbahiya a hadaratu ahdiyatika qabla nashri ashbahiya, kafin a sa jiki, jiki ya fito fili. Jiki ya fara fitowa fili ne daga Annabi Adamu, ake kiransa Adamul ajsadi. Adamul ajsadi jasdu shine ashbahu. Annabi Adamu shine riga kowa. Amma Adamul arwahu shine Adamul arwahu shine Waj'alta kulla qabdatan min nuri azamatika ruhan. Ruhi na ake magana, yas'alunaka ne ruhu, ya ce qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. To shi ai jasdu da ruhu ne yake zama mutum. Ruhu ba ya kiransa mutum, jasdu ba ya kiransa da mutum, sai an hada abu biyu. Abu biyu shi ke bayarwa. Saboda ai in mutum misali kawai gani mutu yanzu ina cikin karatun nan, sunana yanzu Harisu, haka ne? Harisu sunana, amma yanzu ina mutuwa me za ka ce? Harisu, gagawan Harisu, amma ba ga Harisu ba. To me hal ata alal lam yaku shay'an mazkura hinun min ad-dahri, tsawon zamanin da Annabi Adamu aka gine shi a gine, lam yaku shay'an mazkura, bai zama abin ambato ba, saboda ruhi bai shige shi ba. Sai da ruhi ya shige shi aka kira shi Adamu. Lam yaku shay'an mazkura, amma lokacin da ruhi ya shige shi sai aka ce Adamu. Saboda haka har gobe kuma in ran zai fita sai dai a ce gawun Adamu, amma ba ga Adamu ba. Amma in yana raye abu biyu ne tsakanin ruhu da jasdu, in aka haɗa sai zamo mutum. To wannan shi yaren da ake ta yi kenan a nan. Ai an gane. To sai wanda ya fi rikicin. Wa minha as-salatul ghaibiyya. Salatul ghaibiyya ita kuma fi haqiqatul ahmadiyya ne. Shi haqiqatul ahmadiyya na faɗa ba so ɗaya ba, ba a taɓa samun wani mai suna a duniya Ahmadu ba, manzala shi ne. Ba a taɓa samun wani mai suna, a yi tunanin sa sunan shi ma ba yi ba. Amma kaga halaran da ya zo sai aka sake juya, sai shekara 53 a Makka, sai zauna a Ahmadu, ba a san shi ba. Ana ta gwagwarmayan a san shi ne, ba a san shi ba. Sai ranar da aka ce ya fita ya bar garin ya koma Madina, sai aka ce masa marhaban ya haira da'i, ahalan wasalan, ahalan wasalan. Bai tu sai da mutane 92 suka shiga Madina a matsayin musulmai. 92 suka shiga Madina a matsayin musulmai a lokacin tukunan manzo Allah ya shigo. Kaga yana matsayin Muhammadu ya bayyana, amma Ahmadu yake a cikin Makka ba a gane shi ba. Duk bala'in da ake a Ahmadu yake. Saboda haka in ka duba Ahmadu zai baka abin nan ne. Iya zamansa na Makka ne. To wannan shi yasa lokacin da manzo Allah aka ce ya tashi ya koma Madina, sai Allah ya ce me? Me Allah ya ce? Na fitansa daga Makka zuwa Madina. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi summa adraka al-maut faqad waqa ajruhu ila Allah. Wannan kawai.
Wa man yakhruj min baitihi, wanda ya fito daga gidansa, muhajiran ilallahi wa rasulihi, ya koma wajen Allah, ya yi ƙaura ya koma wajen Allah da manzan Allah, Allah da manzan Allah, ilallahi fa wa rasulihi, zuwa wajen Allah da manzan Allah, summa adrakahu mautu, mutuwa ta riske shi, fa qad waqa ajru alallahi. Sai aka rufe makan gabaki ɗayanta. In dai baka iya fita daga Makka ka bi annabi ba, to sunanka dormant, an rufe. Sai aka ce illal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani, sai dai mata da tsofaffi da yara ƙanana wanda ba za su iya fita da kansu ba, sai dai a fitar da su, to su an kewaye su. Sai shi kuma manzala sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, Allahumma akhrijni min ahabbil baladi ilayya, Allah ka fitar da ni a garin da na fi so, ka kai ni garin da ka fi so. Ka fitar da ni daga garin da na fi so, ka kai ni garin da ka fi so. Na so maka, amma kai kuma ka so abin da shine sama da nawa. Sai manzo Allah ya koma Madina. Ashe Madina ta fi Makka. Shine dalilin wal madinatu khairul law kanu ya'lamuna. Wal madinatu khairun law kanu ya'lamun. Madina ta fi da sun sani. Shi yasa tafiyan Sayyidina Umar bin Khattabi ya ce sallah a Madinan manzala ta fi sallah a Makka sau 100,000. Sai sahabbai ba duk suka gane ba, amma Madina shine ruwayan Sayyidina Umaru a ganewansa da Allah. Saboda haka Maliku sai ce Madina ta fi Makka. Saboda ai ka fitar da ni daga ahabbul baladi ilayya, ka mai da ni ahabbul baladi ilayka ya rab. Sai aka kai manzo Allah ya koma Madina. To wanne ne yafin? Sannan da aka zo aka yi keke da keke, shin ɗakin Ka'aba Allah na ciki ne? Ɗakin Ka'aba ismu tashrifin ne, an sa masa ne suna don tashrifi da an haifi manzo Allah nan, amma wudufina fil Madinati, an binne shi a Madina. Saboda haka zaman manzala sallallahu alaihi wasallam a Madina, in an ɗauko kacokan ɗakin Ka'aba aka haɗa ta da ƙabarin manzala, ƙabarin manzala ta fi ɗakin Ka'aba, ta fi saman bakwai, ta fi kursiyu, ta fi al'arashin Ubangiji. Saboda shine mahallu nazarul lahi. Annabi Muhammad shi Allah yake kallo. Saboda haka yake cewa halaktuka min ajali wa halaktu kulla shay'in min ajalika. Nayi ka ne dan ni, jarabul izzati, amma komai na yi shi ne dan kai, amma kai na yi ka ne dan ni. Ya abin yake? Yan Izala an sha wahala. An sha wahala. Ba su da jauhara ne. Ba jauhara, ba yawan salati. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa mutumin da Allah ke yi. To, haƙiƙatul ahmadiyya shi kuma hadara ce ta ɗamsu wal ama, ita kanta la yudrak. Ba a gane hadaran muhammadiyyan ba, balle a gane hadaran ahmadiyya. Domin hadaran muhammadiyya ita ce take ba wa kowa komi. Shine Allahu wal mu'ti wa ana al-qasim.
Allah shine mai bayarwa, manzo Allah shine mai rabawa. Duk rabon duniya da lahira annabi ne yake yi. In ka gane shi a duniya ka gane, in baka gane shi ba da shi din ne. In kuma ka ce sai ka je lahiran da ka gane, to za ka gane ba a yi wani taro na tashin kiyama ba dan sai dai a nuna maka shi. Shi din ake son ka gane. Sannan in ka zo za ka gane ba wani mala'ika, ba wani annabi da yake motsi a ranar tashin kiyama sai annabi Muhammadu. Shi yasa ana sai tambaye shi, ya Rasulallahi, ina son ranar tashin kiyama ka cece ni. Yace insha Allah sa'afalu. Ya Anas. Yace insha Allah sa'afalu, zan aikata. Sai ce ya Rasulullahi, to a ina zan same ka ranar tashin kiyama, tunda guri guri ne? Yace ka neme ni a wajen siradi, in baka same ni ba ka zo da ni, ka neme ni wajen mizani, in baka same ni ka neme ni a tafki. Labudda a waje uku nan da ka same ni ya Anas. Wa ake nunawa? Annabi ne. Annabi ne. To kenan a nan gurin ko ka yadda ko ka mutu ko ka rayu, annabi Muhammadu da ake nunawa. To mataki na uku, matakin abin da za ka iya ganewa waye annabin, to a hadaransa na Muhammadu da hadaransa na Ahmadu. Shi Ahmadu alhamdu ne, alhamdu ne, kamar yadda Muhammadu ya zamo Mahamudu, Muhammadu Mahamudu ne, wau ɗin kawai za cire. To haka nan a Ahmadu lamun ne za a cire. Ne Ahmadu lillahi, Ahmadu lillahi, Ahmadu daga Allah yake. Shine ma'anan alhamdu. Ahmadu lillahi. Kai, Allah ke yi. Wa shuqqa lahu ismuhu la yajillu wa dhul arshi mahamudun wa haza Muhammadun. Ja'izin da yasa a wannan zul arshi mahamudun wau ne aka cire, wa haza Muhammadun. To ka cire Muhammadu da in ka mai da Muhammadu cikin Muhammadu, shi ne magananka na ranar da kake cewa Muhammadu biyu ne. Kamance na ce ‘yan izala suna ta ihu a kai, na ce an taba su ne gwanin da ba sani ba. Ai Muhammadu akwai zahiri akwai baɗini. Inda kowa ya ga Muhammadu a Muhammadu, ai kowa zai tafi, zai bi. To amma sun gan shi a Muhammadu waye? Ya ci mu Abu Ɗalibin ne. Shi ne wancan maganin da kai ka tambaye ni ranan da Shehu Ibrahim ya faɗa, ko ba shi ka kamance? To ai shi ne. A kalli Muhammadu a Muhammadun akwai wanda ya isa bai bi shi ba? Shi ne. Da Kabiru da Sagiru. Kabirun shi ne ruhaniya, Sagiru shi ne jismaniya. Shi ake nufi. Allah ke yi. Ya kututul haƙaƙi a hadartul Ahmadiyya, ina kawo wannan misalin da yawa. Ka san sunanmu, mu kuntum khaira ummatin ukhrijat ta'muruna wa tanhauna 'anil munkar. To me yasa aka kira mu kuntum khaira ummatin? Saboda mu ne hammaduna, ummatun hammaduna, al'umma masu yawan godiya.
Al'umma masu yawan godiya wanda suka fito daga Ahmadu, shine ma'ana. Eh, sunanmu kenan. Eh, kuma mu ɗin ne wanda Allah ya mana abin da ba wanda ya ma. Ba wanda abin da Allah ya mana bai yi wa kowa a cikin halittan Allah ba. Tunda kaga al'umman manzo Allah mun bari akan Abubakar, Umaru, Usman, Aliyu, mun ce su huɗu nan duk sun fi Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu. A wajen ɗan Izala, Jibrilu ya fi Annabi Muhammadu. Abin da yake kujeranmu wanda muka gane, Abubakar ya fi Jibrilu. Abubakar ya fi Jibrilu saboda yanayin abubuwan da aka haɗa shi da shi. Akwai bin Allah a wadata, akwai bin Allah a sabon Allah, a rashin lafiya ma'ana. Wane fi? Bin Allah a rashin lafiya shi fi ko bin Allah a wadata? Eh? A buga dai. Ka bi Allah a wadata shi fi ko ka bi Allah a rashin lafiya? Kun raba ƙafa. Bin Allah a wadata ya fi, saboda yana da daman da duk iskanci zai iya yi. Amma bin Allah a rashin lafiya wahala ce take sa wani ya kasa bin Allah ai. Ai haka ne. Mutum yana ciwon ciki zai fasikan, zai iya zina, amma kuɗi fa. Ai kun gane. Saboda haka bin Allah a cikin bala'i da bin Allah a cikin ni'ima, to bin Allah a cikin ni'ima mutum ya fi ƙoƙari. Saboda haka aikin da Jibrilu zai shi ya yi sai saba Allah ne, shi kuma wannan an ba shi dama. Za ka iya saba wa Allah, za ka iya bin Allah. Ko ya yi tsauri, haka karatun yake. Za ka ga abun kaman shirme, ba ma za ka ɗauke shi wani abu ba, amma za ka gane daga baya. Saboda sai ka ga abin da ba ka zaton abu ne kuma sai zama shi ne jan aiki. To hadartul ahmadiyya tana tafiya ne, hamdiya ce, halara ce wanda komi na rabul izzati tana taraƙubi ne, ita take karɓan komi da sunan Ahmadu a wajen rabul izzati. Komi a hadarin Ahmadu manzo Allah yake karɓan komi daga rabul izzati. Amma a hadaran Muhammadu shine sai an saisaita shi sai ya dawo hadaran Muhammadu. To daga nan ne sai a saisaita shi sai a bawa halitta gabaki ɗaya, kaunu gabaki ɗaya, komi daga hadaran Muhammadu suke karɓan komai. Allah kiyaye. Shine wa nassaha Allahumma salli wa sallim ala aini zatika. Kaga bambancin wancan. Allah Allah Allah, Allahumma anta Allahu allazi la ilaha illa anta al-ali fi azamati infiradi hadarati ahdiyatika allati shita fiha bi wujudi shu'unika wa ansha'ata min nurika al-kamili nash'atul haqqi wa andakta. Wannan Shine yaqutatul haqaiq. Nan kuma Allahumma salli wa sallim ala aini zatika, ka gani, ainu zatika al'aliyya bi anwa'i kamalatika albahiyya fi hadarati zatika albahiyya fi hadarati zatika al'abadiyya ala abdika alqa'imu bika minka laka ilayka bi atammi salawati zakati almusalli fi mihrabi ainil ha'il huwiyya. Almusalli fi mihrabi ainil ha'il huwiyya. Na can ƙarshen da ya ƙare da hu hu aya lillahi lillahi ahun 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 amin hu hu hu, shine huwiya. Halaran da ba a kusantanta balle a santa. Mala'iku, annabawa ko mala'ika ba wanda yake iya, shine mihrabul ainul huwiyya. Misali, da Jibrilu da Annabi Muhammadu ya koya wani sallah? Na? A ba canki canki ba. Kun gane? Wannan duk abin da ka ga Jibrilu ya nuna wa manzala mujazan ne, ba hakika ba. Amma asalin abin shine mihir almusalli fi mihrabin, domin shine wanda ya san Allah. Ana ataqakum wa ana alamukum billahi. Ni ne na fi ku tsoron Allah kuma ni na fi ku sanin Allah. To yaya wanda ya fi kowa sanin Allah kuma zai azamo an yi masa limanci? A alamukum billahi rasulullahi. Ana a alamakum billahi, ni na fi ku sanin Allah. Za a ce to ana nufin mala'iku ne, a banda mala'iku ana nufin mutane ne? An yi kusuri. An yi kusuri. Ai manzo Allah in ya tashi yana magana a cikin mutane, kau da kansa ma yake yi. Ya nuna ai ni ɗan wata mata ce wanda take cin busasshen nama saboda kar ya gabata, shi yasa la ya faru. Ana sayyidi wala da adama, sai ce wala fahar. Na faɗe shi ba dan alfahari ba ne, amma ni ne shugaba. Ba alfahari, amma ni ne saidun. To irin wannan kaga idan ka zo sallah, duk lokacin da ka ce Allahu Akbar, to wanda ya nuna maka Allahu Akbar ɗin nan shine mihrabul huwiyya ne fi sallati. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ba wanda duk duniya ya san ma'anan sallah sai Annabi Muhammadu. Zuwa duniya a nuna masa haka a mihijan, wannan kuma an yi maka ta'alimi ne, lekai ta'arif, don ka san an zo da shaida. An zo da shaida shine dalilin nuna wa manzo Allah haka. Shi amma mihrab ainul ha'il huwiyya attali sabolu masani, ka gani mai karanta sabolu masani bisfatikan nafsiyati, kaga alƙidamu kenan, annafsiya, alƙidamu, albaqa, almahalafata wa ta'ala lil hadisi, qiyamu nafsi, wahdaniya ko almuhadabu bi qawlika, wanda yake ake masa magana bi qaulika da fadinka, wasjudu waqtarib, Kai sujada ka matso kusa da ni. Aqrab ma yakunu al-abdu li rabbihi wa huwa me sajidun. Lokacin da Allah ya fi aqrab ma yakunu al-abdu li rabbihi, lokacin da bawa ya fi kusa da ubangijinsa, wa huwa sajid, lokacin da yake sujada, a ƙasa yake sujada. To ya kamata ya daga kai sama ne in Allah sama yake, domin a ƙarab ma yakunu abdu li rabbihi wa huwa sajidun. Kaga fi huwiya ne, hu kuwa. Anan ne. To wannan ƙa'idar ta wasjudu wa qatarib, kai sujada ka matso kusa da ni, kai sujada ka matso kusa da ni. Kaga in hankali ne, in ka tashi ka ce Allahu Akbar, ai a nan kake sama ko? Ka daga kai sama, sai a ce kana sama ta ɗaya. In kai ruku, ka koma sama ta biyu. A ruku'u ka koma sama ta biyu ne. Sami Allahu liman hamidahu, kana sama ta uku ne. In kai sujudi kana sama ta huɗu ne. In ka dawo ka zauna kana sama ta biyar ne. In ka koma kai sujada kana sama ta shida ne. In ka dawo za ka tashi ko ka zauna kana sama ta bakwai ne. Wannan duk sallan duniya wannan shi ake kira salatul arifina. Saboda wayannan sammai ɗin gabaki ɗaya su ne guda nawa? Guda bakwai. In ka duba tsayuwanka zuwa ka tashi ka zauna sama ta bakwai ne. Kuma kowane sama, saman farko mala'iku yadda Annabi Muhammad ya same su suna Allah ba su tsaya ba. Sama ta biyu an yi ruku ne, haka suke ila yawmil qiyamati. Sama ta uku kuma sami Allahu liman hamidahu. Sama ta huɗu kuma sujudin farko ne. Sama ta biyar kuma an dawo an zauna ne. Sama ta shida sujudi ne shi ma. Sama ta bakwai, to daga nan an shiga fada ya ga Allah. Duk sallah shine sallah, almusalli yunaji rabbahu. To ta nan ne zaka iya ganewa munajatin, ta nan ne. Amma an yi maka kwane-kwane, ka yi ruku an ce kana sama ta biyu, ka tashi a tsaye an ce kana sama ta ɗaya, ka koma ka sake tashi a tsaye an ce kana sama ta uku, ka yi sujudi kuma. Maimakon an in hankali ne kana rage tsayi ne ana a haka. To amma addini ba hankali ba ne, ba hankali ba ne. Saboda haka mutum ya gane Allah kawai. Addai bika laka, wanda yake kira bika da kai, ka gani, bika laka, da kai yake kira kuma kiran naka ne. Bi izinika, kuma da izininka, likafati shu'unika alamiya. Kaga manzo Allah shine mamba'u shu'uni, mamba'u shu'uni. Shi manzo Allah shine, me zan ce ma, ofa menene, wani abu ne wanda komi ya fito gurinsa. To shine mambo. Duk wani shu'unil ilahiya, duk wani lamari na Allah daga manzo Allah shine ifadatuka minka ilayka, shine kuma huwal kullu minhu kullu da Shehu Ibrahim yake fada, huwal kullu minhu kullu badanan wa zahiran, ko a ɓoye ko a bayyane, ka sani ko baka sani ba, daga annabi ne. Faman ajaba, duk wanda ya amsa, istafa, ya zamo ya rabota, wa qaruba, ya samu kusanci, almufidu ala kafati man aujattu, mai kwaranyewa ga dukkan wanda aka samar da shi, bi qayyumati sirrika, Da tsayuwan sirrinka almadad sari fi kulliyati al-ajaza al-muhibatu fadlika almutajalli alai fi mihrabi qudsika wa unsika bi kamalati uluhiyatika fi awalimika wa barrika wa bahrika. Fasallallahu alaihi salatan kamilatan tamatan bika wa minka wa ilayka wa alayka. Wassalam. Allahumma alaihi salaman taman aman shamilan li'anwa'i kamalati qudusika da'imina mutasallina ala khalilika ko wa habibika min khaliqika adada ma fi ilmika alqadimi wa amimi fadlika alazim wa tub alaina bi mahdi fadlika alkarimi fi salati salatika allati sallaita alayhi fi mihrabi qudsika wa huwiyati unsika wa ala alihi wa sahabati rasulika wa nabika wa sallama taslima adad ihadati ilmika, adad ihadati ilmika. Duk abin da ilimin kai ke wai mun yi ma salatin, duk abin da komi ya kasance na manzo Allah ne ya rasulullah. Dan tsaya na ba da biyu. Wannan su ne a dunkule, a dunkule ne, ba fassara ba ne, kawai cap-cap ne a duba a gani. Sannan za mu shiga herzu saifi, shi kuma ba salati ba ne, addu'a ce. Ita ake kira Saifi Aliyu, na Sayyidina Aliyu ne, karramallahu wajahu. Wannan sirrin idan mutum yana karanta ta, ya tsare abubuwa da yawa. Allah in ya soka, ya soka, ya soka da wannan sirrin, ana neman duniya da ita, ba neman duniya da ita, sai dai a fuskanci Allah. Ba a neman duniya da wannan sirrin. Dafayi dai, akwai wani malaminmu, shi ne malamin su Halifa da Yabo ne, Allah ya masa rahama. Ana kiran shi Malam Atta a Kano. Su Halifa da Yabo, su Alhaji, su Malam Yusufu, su ga sunan dai da yawa. Shi ne malaminsu, sun mujita ba, Malam Muji. Saboda tsaban karanta saifi, Muje yake gaya mun, ya ce wallahi tallahi in yana son kwano haka, in yana can, in ya kalle shi kwanon zai zo wajensa, wallahi tallahi. Mala'ata, wato saifinsa har ya kai inda ba a zato, ya yi nisa a cikin irin wannan, saboda in an shiga mata halawa ana, amma ana da kuwa duk mutumin da ya matsa ya ce zai maka wani abu, zai bar duniya. Akwai wani sarki, akwai malaminmu, Malam Shaibu, Baba Shaibu kenan, mahaifinsu Malam Aminu, a gunsa muka yi karatun hisabi. Akwai wani sarki, namanci ƙasan Bauchi ne, saifi ne aikinsa. Lokacin da Turawa suka zo, to Bature saboda rainin wayo zai zo ranan kasuwa, sarkin garin zai sa ya hau wuyan sarkin garin, ya ɗauke shi yana yawo da shi saboda ya ƙasƙantar da shi.
Turkunye Idris, Turkunye nake jin kamar haka sunan shi. Ya ce Allah ya kiyaye arnan banza ya zo ya hau kan shi. Shi saifi ne aikinsa. Ranan da ya zo a kan zai hau shi, Turkunye Idris. A ƙasan Bauchi ne aka haɗu a kasuwa akan za a hau sarki. Yana gidansa yana da kaman ɗaya, biyu, uku, huɗu, na biyar tukuna shiga gidan, saboda gidan sarauta. Kowane guri akwai yadda aka shirya. An taru, ya zo zai hau shi, an taru a garin. Bature ya shiga, ya yi masallama, ya zo ya ƙi fita. Ya shiga farko, ya shiga na biyu, ya shiga na uku, ya shiga na huɗu. Turkunyin Idris ya fito. Bature yana gudu. Na ce kana nema na ne. Yana fita, yana fita. Da ya matsawa, kabarinsa yana nan a samu naka. Tsawa ya mar kawai. A wannan shine ajalinsa. To saifi ne. Saifi ne take da wannan. Tana da abubuwa mai yawa ƙwarai. Gobe za mu karanta ta in muna cikin rayayyu insha Allah. Sai dai an ce in ana karanta ta ba a samun kuɗi. Su kuma muridai yanzu so suke su yi kuɗi. Ko ana karanta ta ne don neman yadda zatin Allah. Ana karanta ta da ita da muguni. Mugunin shine ke sassauta ta. Shehinmu kuma ya ce a daina karanta ta, a karanta inna anzalnahu. Duk abin da Allah zai baka da saifi, Allah zai baka da inna anzalnahu. Haka shehi ya faɗa mu. Sai gobe zan yi magana kan insha Allah in yayi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdari lazim salatan tamla al-azala wala abada zamana makana madrubatin fi kulli adadin بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب الفاتحة. آمين آمين.